Ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso sun kafa wata sabuwar ƙungiya. Ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun ƙaddamar da sabuwar ƙungiyar ƙawance ta sojin ƙasashe domin yaƙi a yankin Sahel. Ƙasashen sun amince da kafa ƙungiyar Alliance of States of the Sahel da ake mata da laƙabi da AES, wato ƙawancen ƙasashen yankin Sahel, bayan wani taro da suka gudanar a birnin Bamako na ƙasar Mali. Taron, wanda ya samu halartar shugaban kwamitin mulkin soji na Mali, Kanal Assimi Goita, da ministocin ƙasashen waje na Mali da kuma Burkina Faso, da kuma mai magana da yawun gwamnatin mulkin soji ta Jamhuriyar Nijar, ya amince da kafa ƙungiyar domin kare haƙƙin 'yan Sahel. Manufar ta ƙungiyar ita ce samar da tsaro, haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen guda uku ta hanyar yin aiki tare domin yaƙar ta'addanci da 'yan tawaye a cikin ƙasashen guda uku. Haka kuma ƙungiyar ta amince ta kai wa juna agaji idan ta samu farmaki daga waje. Wani hari da aka kai wa ɗaya daga cikin ƙasashen na ƙungiyar AES, za ta ɗauke shi tamkar harin da aka kai mata ga mambobinta. Don haka za a ɗauki matakin ramuwar gayya a ƙungiyance ko daban-daban, cikin har da amfani da ƙarfin soji domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasashen mambobin ƙungiyar, kamar yadda wannan yarjejeniya ta nuna. Ana dai kallon kafa wannan ƙungiyar tamkar martani ce ga ƙasashen guda uku kan barazanar da ƙungiyar ECOWAS ke yi na amfani da ƙarfin soji domin mayar da ƙasar Nijar kan turbar dimokuraɗiyya bayan da sojojin suka hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa Mohamed Bazoum a watan Julin da ya gabata. Tabbas dai wannan barazana ce ga ƙungiyar ECOWAS, domin kuwa a shekaran jiya ne ƙungiyar ta bayyana cewa tabbas tana nan kan batunta kuma ba za ta janye ba kan manufarta ga Jamhuriyar Nijar muddin sojoji ba su dawo da shugaba Bazoum kan muƙaminsa ba. Sai dai su ma sojojin da suka hamɓarar da shugaba Mohamed Bazoum sun hau kujerar naƙi, inda suka tabbatarwa da duniya cewa su fa sun zo ne su gyara ƙasa, kuma duba da yanda suke gudanar da tafiyar da sha'anin mulki a ƙasar, 'yan ƙasa sun yi na'am 100% kuma sun karɓi abin da suka ce sabon yanayi, kuma sun yi gamsu sosai da sosai yanda sojojin suke gudanar da sha'anin mulkin su. Don haka sojoji suka faɗa, da yawun al'umma muke mulki kuma da su za mu ci gaba da yi. Don haka babu wani tasgaro ko targaɗe da zai sa mu aje ƙudurinmu na kawo ci gaban ƙasarmu baki ɗaya. Wannan dai haɗaka ta jerin ƙasashen guda uku, musamman ma waɗanda suke fama da matsalar tsaro, za a iya cewa a yanzu haɗe kansu wata gagarumar matsala ce, musamman ma ga Turawan Yamma da kuma ƙungiyar ECOWAS. Domin kuwa a yanzu haka wannan ƙungiya an kafa ta ne domin mayar da martani ga dukkanin wanda ya kawo wa ɗan cikin ƙungiyar hari. Duk da dai ana ganin ƙasashen guda uku ne, to amma kuma a yanzu haka a nahiyar Afirka, musamman ma Afirka ta Yamma, suna da murya mai ƙarfi wadda idan suka yi amo za a saurara. Kuma wannan dalilin ne yasa suka kafa wannan ƙungiyar, kamar yadda wani kakaki a majalisar da aka zauna ya bayyana. Wannan zama dai da aka yi shi na kafa ƙungiyar AES wani alam ne da yake tabbatar da cewa a yanzu haka sojoji da suke hamɓarar da shugabanni daga kan mulkin su, su ma suna da wani gudunmuwa da za su taka kuma suna da gudunmuwar da za su ba da ga ƙasarsu. Musamman ma abin da suka ce baya-bayan nan, hamɓarar da shugaba Mohamed Bazoum da kuma juyin mulkin Gabon. Wannan wata nasara ce da kuma kawo ci gaba a cikin tsarin al'umma. Duk da dai ana ganin cewa turbar dimokuraɗiyya ita ce turba mafi kyau ga tsarin ci gaba da kuma kawo salo ga al'umma. Sai dai masana harkoki da kuma turbar diflomasiyya sun tabbatar da cewa harkar dimokuraɗiyya a musamman ma a yammacin Afirka tana samun tasgaro gami da cikas. Sai dai sojoji idan suka karɓa, idan da yiwuwar gyaran za su yi, to lallai wannan wani abu ne mai daɗi. Duba da Jamhuriyar Nijar, tunda aka yi juyin mulki a watan Yulin da ya gabata, har yanzu ƙasar bata fuskanci wani mummunan hari daga 'yan ta'adda ba, saɓanin baya-baya, inda a kullum musamman ma 'yan yankin Tera da kuma 'yan yankin Tillabéri suna cikin fargaba ta harin 'yan bindiga ko kuma 'yan Boko Haramun, wanda suka yi ƙauri kuma suka hana matafiya cin karensu babu babbaka. Wannan dai matsala ta rashin tsaro, wadda ita ce ummul aba'isin abin da ta jawo sojoji suka yi wa shugaba Mohamed Bazoum juyin mulki a Jamhuriyar Nijar. Tabbas wannan wani abu ne wanda za a iya cewa gagarumar nasara ce ga ƙasar baki ɗaya. Kuma sojoji sun tabbatar da cewa wannan na ɗaya daga cikin manyan manufofinsu da suka sa suka yi wa shugaba Mohamed Bazoum juyin mulki.
Baya ga matsalar tsaro, akwai fuskar taɓarɓarewar tattalin arziki game da harkar cin hanci da rashawa wanda suka dabaibaye ƙasar baki ɗaya. Bayan hamɓarar da shugaban Mohamed Bazoum, an gano wata badakala ta miliyoyin sefa wanda aka ce shugaban ya ciyo bashi ne da sunan ƙasar, kuma sojoji sun bincika kuma ba su samu wannan kuɗi ba. Inda tuni firaministan da aka naɗa kuma na riƙo ya bayyana abubuwan da suke faruwa, wanda tabbas ba su zo wa mutane da daɗi ba, kamar yadda wasu suke kyautata zaton cewa shugaba Mohamed Bazoum na gudanar da mulkin sa bisa adalci. To amma hamɓarar da shi ya fito da wasu sababbin abubuwa wanda babu su da daɗin ji ga kunnuwan mutane. Tun bayan da ya hamɓarar da shugaban Mohamed Bazoum daga mulkin sa, al'ummar ƙasar Nijar suka cika da murna ga shauƙi, domin kuwa sun ce kamar jiya tafi yau, ko kuma za a iya cewa yau tafi jiya. Domin kuwa ƙarƙashin mulkin soji da suke mulkar su, sun ga ci gaba da kuma kawo tattalin arziki game da samun tsaro da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar tasu. Wannan ne ya sa waɗanda suka hamɓarar da shugaba Mohamed Bazoum, ma'ana sojojin da suka yi juyin mulki, suka nemi sojojin Faransa da jakadan su da su fice da ƙasar. Duk da uwar goyon Nijar ɗin Faransa ta hau teburin naƙi, inda ta ce wayannan gwamnati da ta hamɓarar da shugaba Mohamed Bazoum ba halastacciyar gwamnati ba ce ba, kuma ba ta da iko ko kuma halin cewa lallai lallai sai jakadan nata ya fice daga ƙasar ta Nijar. Wannan ne ya sa shugaban riƙo na jamhuriyar Nijar na mulkin soji, Abdurrahman Tiani, ya kafa wani kwamiti na musamman mai ƙarfi, kuma inda ya ba hukumar 'yan sanda dama cewa duk inda suka ga jakadan ƙasar ta Faransa to su kama shi, domin kuwa yanzu yana zaune ne ba bisa ƙa'ida ba a tare da ƙasarsu. Wannan dai wani garan bawul ne da sojojin suka ce za su yi wa ƙasarsu, kuma suna ganin cewa wannan mataki da suka ɗauka na korar jakadan Faransa daga ƙasar tasu shine mafiya ala kuma mafiya alheri a tattare da su. To amma dai wannan sabuwar ƙungiya da aka kafa, masana da dama suna ganin cewa za ta kawo cikas kuma gami da tasgaro, duk da dai ba su da wani yawan kirki, sai dai amma masana sun tabbatar da cewa irin wayannan abubuwa da kaɗan-kaɗan suke farawa, nan gaba kaɗan za ka ji wasu ƙasashen sun mara musu baya. Kamar dai yanda ake gani, wannan wani yaƙin fage ne ake yin shi tsakanin ƙungiyar tarayyar Turai wato G7 da kuma ƙasar Rasha, wanda a yanzu haka take yaƙi da Ukraine. Sai dai mutane da dama suna ganin cewa hakan ba daidai ba ne ba. Amma kuma ƙasar Rasha kanta bata goyi bayan juyin mulkin da jamhuriyar Nijar ta yi ba, duba da amsar da ta samu daga gare ta yayin da aka ce za a ƙaddamarwa da jamhuriyar Nijar ɗin hari. Yana shugaba Putin na Rasha ya tabbatar da cewa shi ma zaɓarsa aka yi, don haka shugaban riƙo na juyin mulkin sojan ya bari a zaɓe shi sannan ya kawo masa ɗauki.